Yau dai 15 ga watan April shekara ta 2023 an fara gudanar da zaɓukan a wasu zaɓukan gwamnoni, ɗan majalisun tarayya da kuma 'yan majalisun jiha a wasu jihohi da kuma ƙananan hukumomi da ke ƙasar ta Najeriya. Kamar a bisa tsaikon da aka ɗan samu aka ɗage zaɓen, yau dai INEC ta bayar da dama a ci gaba da gudanar da zaɓen. Sai dai kuma a jihar Kano hayaniya da kuma kace na ce ya fara ɓarkewa, yayin da ma a nan dai ƙaramar hukumar Makoda aka ɗan samu hargitsi. Haka zalika hankalin dubbannin al'umma dai ya fara karkata kan zaɓen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tudun Wada da kuma Doguwa, tsakanin wato Alhassan Ado Doguwa ɗan jam'iyyar APC da kuma Yusha'u Soja ɗan jam'iyyar NNPP masu kayan marmari. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, kuma yadda ake ci gaba da gudanar da zaɓen a ƙasar ta Najeriya a wasu jihohi da kuma ƙananan hukumomi, musamman ma dai a nan jihar Kano ta Dabo. Kuma irin hargitsi tare da rashin fuskantar juna da kuma irin yadda aka jibge dubbannin jami'an tsaro, musamman ma dai a ƙaramar hukumar Tudun Wada da kuma Doguwa, saboda gudun kar a maimaita irin abubuwan da aka maimaita a kwanakin baya na kashe mutane akalla sama da mutum 16 da sauran aika-aikan da aka aikata a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadan. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jim kaɗan dai bayan da hukumar INEC tun a jiya Juma'a ta ba da umarni akan yau Asabar 15 ga watan April shekara ta 2023 za a ci gaba da gudanar zaɓe a wasu wurare a ƙasar ta Najeriya. An dai fara gudanar da zaɓe a jihar Kano, sai dai wata ƙaramar hargitsi ta ɓarke a wasu wurare kan amince a ƙaramar hukumar Makoda. An samu hargitsi a wasu wurare kan amincewa da inda za a ajiye akwatin zaɓe da za a ƙara ƙuri'a a cikinta. An ɗan samu musayan kalamai tare da kace-nace da kuma rashin fahimtar juna, amma dai cikin ikon Allah da kuma irin tarin manya-manyan jami'an tsaron da aka jibge a yawancin ƙananan hukumomin jihar Kano saboda gudun kar a aikata abubuwa ba daidai ba cikin wannan wata ta Ramadana. Cikin ikon Allah dai jami'an sun samu nasarar kwantar da tarzoman. Haka zalika a iya cikin babban birnin jihar Kano ta Dabo, a ƙananan hukumomin Fagge da kuma Doguwa, Tudun Wada kawai ake gudanar da zaɓen 'yan majalisun tarayya a cikinsu. Sauran kuma ƙananan hukumomi guda 14 dai ana gudanar da zaɓen majalisar dokokin jiha ne a cikin nasu. Sai dai kuma hankalin dubbannin al'umma dai ya karkata zuwa kan zaɓen ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadai da kuma ƙaramar hukumar Doguwa, wadda ake fafatawa tsakanin Alhassan Ado Doguwa ɗan jam'iyyar APC masu mulki da kuma wato Yusha'u Soja ɗan jam'iyyar NNPP, waɗanda su ne dai suka gaje mulkin daga hannun jam'iyyar ta APC a jihar Kano. Dubbannin al'umma dai sun shiga ɗaɗɗar, yayin da hankulan al'umma da dama ya fara karkata zuwa kan ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, duba da irin gudun aika-aika kar ya sake faruwa. Za a gudanar da zaɓen cikin cike gurbi ne na mazaɓar Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano. Manyan 'yan takara da za su fafata a zaɓen su ne shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa na jam'iyyar APC da ɗan takarar jam'iyyar NNPP Air Commodore Shehu Yusha'u mai ritaya. Za a gudanar da zaɓen ne a rumfuna guda 13, inda kimanin mutane 7,000 ne dai sun riga sun karɓi katin zaɓen su a zaɓen da aka gudanar a baya. Dogo dai shine dai aka ce yana kan gaba. Sai dai saboda gudun kar a maimaita irin abubuwan da aka maimaita, musamman ma dai a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kade, na kashe mutane akalla sama da mutum 16 tare da jikkata wasu, kuma ƙona wasu abubuwa tare da ƙona ofishin jam'iyyar NNPP masu kayan marmari a jihar Kano. Hakan ya sa hankalin al'umma dai ya karkata ya koma kan can zaɓen da ake gudanarwa, kuma mu ce a ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya. Kowa dai burinsa dai ya ga an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali ba tare da an yi hayaniya ba. Hakan ne ya sa domin tabbatar da tsaro yayin zaɓen, rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta tanadi jami'an tsaro sama da mutum 3,000 domin su sanya ido akan zaɓen da za a gudanar a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kade da kuma Doguwa. Saboda hakan ana kyautata zaton zai ba da gagarumin tsaro da kuma kwanciyar hankalin da za a gudanar da zaɓe ba tare da an samu wata matsala ba.
An kuma gargaɗi jam'iyyun siyasa su guji amfani da 'yan daban siyasa da tada rikici. Duka ɓangarori biyun sun nuna ƙwarin gwiwar cewa su ne dai za su yi nasara a zaɓen. Sai dai kawo yanzu dai hukuma ce dai za ta iya raba gardama tsakanin ɓangarorin da ake gudanar da zaɓen a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kade da kuma ƙaramar hukumar Doguwa a jihar ta Kanon Dabo. Haka zalika kuma duk dai a cikin jihar Kano, ƙananan hukumomi guda 14 ne za a maimaita zaɓen 'yan majalisun jiha a cikin jihar Kano ta Dabo. Da dai jerin ƙananan hukumomin da za a sake zaɓen a cikinsu. Farko da akwai ƙaramar hukumar Ɗanbatta, sai kuma Makoɗa, sai kuma Dawakin Tofa, sai kuma Gabasawa da Gaya, da kuma ƙaramar hukumar Gezawa, da ƙaramar hukumar Takai, da kuma Garko, da Wudil, da Warawa, da Ungogo, da kuma Ajingi, da Gwarzo, da kuma Tudun Wadan Ɗan Kadai. Waɗannan dai su ne ƙananan hukumomi guda 14 wanda a cikin su kacal ake gudanar da sake zaɓen 'yan majalisun jiha. Haka zalika a can kuma jihar ta Adamawa, amma dai zaɓen ya fara ɗaukan zafi, yayin da dubbannin al'umma dai wasu suke goyon bayan Fintiri lashe zaɓe, wasu kuma suna goyon bayan wato Sanata Aisha Binani. Yayin da mata ne suka ƙagu domin fara kaɗa ƙuri'unsu a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Ko a ina ka duba an girke jami'an tsaro masu yawa saboda an tabbatar da a samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ba tare da an tada tarzoma ba. Yau ne za a kammala zaɓukan da aka gaza samun gwani a cikinsu a rumfunan zaɓe guda 69 a faɗin jihar ta Adamawa a zaɓen gwamnan da aka fafata a watan jiya da ya gabata. Rikici da aka samu ya sanya hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, ma'ana dai a matsayin inconclusive. A dai zaɓen da gudanar a jihar ta Adamawa, ɓangarorin guda biyu tsakanin jam'iyyar APC da kuma PDP sun ce cewa duk an yi maguɗi. Zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris cike yake da zargin an yi maguɗi, kuma duka ɓangarorin biyu na gwamna mai ci da na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar adawa ta APC duk sun yi wannan ikirari. A sakamakon zaɓen da INEC ta bayyana a baya, gwamna mai ci wato Ahmadu Fintiri ne ke kan gaba da ƙuri'u 421,524, yayin da ita kuma Sanata Aishatu Dahiru Binani take da ƙuri'u 390,275. Ƙuri'a 31,241 ce ke tsakanin 'yan takarar guda biyu waɗanda ake so su raba junansu a ga wanda zai samu nasarar lashe zaɓe. Idan Aisha Binani ta yi nasara, za ta zama zaɓaɓɓiyar gwamna mace ta farko a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. A sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Sai dai wasu gani suke fa bai kamata a ce cewa mace ta ce za ta mulki jihar ta Adamawa ba. Su kuma wasu al'umma gani suke fa ya dace a ce cewa Aisha Binani ita ce za ta mulki jihar Adamawa kuma ta kafa tarihi a Najeriya a matsayinta na mace ta farko da ta fara ɗane kan kujerar gwamnan jiha a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. A sauraro dai gare ku muke ku bayyana mana irin naku ra'ayin akan zaɓen da ake gudanarwa a yau. Wani fata kuke wa zaɓen, kuma kazalika wani ɗan takara kuke burin ku ga ya lashe zaɓen? Jihar Kano, Sokoto,